Ƙawata, kin ko san wani abu?
A'a.
Wai kina da labarin mijina zai yi min kishiya?
Me kika ce? Kishiya? Lallai ashe ba mu ga ta zama ba. Kin san yadda za a yi? Idan mijinki ya shigo gida, to ki kulle gidan, sannan ki ɗauko wuƙa ki ce ya sake ki saki ɗaya ko ki kashe shi ko wacce ta rasa. Bayan ya sake ki, sai ki nemi wace ce amaryar da zai aura. Sai ki ce mata yana da taɓin hankali. Shi yasa kika gudu kika bar shi, don ita ma ta yi hattara kar ta aure shi. To bayan ta fasa, sai ki dawo ɗakin ki mu je wajen wani boka don ki mallaki kayan ki ke kaɗai. Eh, a giri.
In dai har kana son in barka da ranka, to kai mini saki ɗaya.
To yarinyar nan ko ta haukace ne? Bayan gashi can ba ta da tarbiyya, ba ta da biyayya, ba ta iya tarairaya irin na aure ba. Don haka bari in sake ta in huta. Na sake ki saki uku, na yi miki saki ɗaya da kika ce, na kuma ƙara miki da saki biyu, sun zama uku kenan.
Ai, na lillahi, na shiga uku. Ƙawata, na zo neman mafita ne wurinki. Wallahi mijina ba saki ɗaya min ba, saki uku ya mini.
Ya yi min daidai, kin ga gida ya zama nawa ni kaɗai kenan. Don ni ce amaryar da zai aure miki, shi yasa na yi ki sinar mu ta mata don in kore ki in gaji mijinki. So yanzu shawara ɗaya gare ki ƙawata, ki je ki gama idda, ki ɗan sha zawarci ke ma ki ji. Sannan ki sami akwalin bazawarin da ya kwantai, tunda ke baki iya tarairayarsa ba. Ko kuma ke ma ki je ki yi ma wata ƙwace, tunda na koya miki yadda ake yi. Ko?
To masoyanmu masu kallon shirye-shiryenmu, muna yi wa kowa fatan alkhairi. Idan har kuna so a yi muku tallan kasuwancinku kowane iri ne ta wannan salon na cartoon comedy, to ku yi magana ta wannan number ko ku turo mana saƙonninku ta message. Mun gode. Rayuwa tana buƙatar tunani. Abubuwa guda biyu ne matuƙar mutum ya fahimce su ba zai wahala ba a rayuwa. Na ɗaya shine arzikinka. Arzikinka waninka ba zai ci maka ba. Duk inda kake sai arzikinka ya biyo ka. Saboda haka babu buƙatar ka hana kanka sukuni akan abin da Allah bai ƙaddara maka ba. Na biyu shine aikinka. Aikinka babu wanda zai yi maka. Saboda haka ka dage wajen yi wa Allah biyayya. Domin Allah ba zai baka sakamakon abin da baka aikata ba. A rayuwa kowa ta kanshi yake yi. Yi ƙoƙari ka aikata abin da zai amfane ka duniya da lahira. Ya Allah, ka ba mu dama da ikon aikata alkhairi. Ina yi wa kowa fatan alkhairi.